Maganar da malam Kaki shi ya faɗa akan Shehu Atiku, wannan magana ƙarya ce.
Duk wanda yake mazaunin Kano ko kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ba wanda bai san a Sheikh Abubakar Atiku Sanka ba.
To.
A Sheikh Abubakar Atiku Sanka babban muƙaddami ne a cikin wannan ɗariƙa. Wannan Sheikh Abubakar Atiku Sanka kusan su sun kurɓi ɗariƙan ne daga madararta. Tunda ɗalibai ne na Shehu Ibrahim Inyas. To waɗannan kuma ko Shehu Ibrahim Inyass ya zo ya same su da malintarsu.
Da ilimin su.
Idan ka koma cikin diwaninsa, Ka koma Harful Hamza.
Harful Hamza. To gashi harful.
Zaka ji yanda yake ƙarara yake roƙon Shehu Tijjani in ya shiga cikin bala'i.
To me yake cewa?
Yace ya Sayyidi Ahmadu Tijjani khudh bi yadi.
Na'am.
Antal malazu fa hadha al halu fi dhiqi.
To ga abin da ya ce.
Anta al imadu aya gausi wa ya sanadi.
Eh, ga wajen.
Wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqi.
Ga wajen.
Wa anta babu najati anta munqidhu man qad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi.
To ga wajen.
Ya gausu kullu muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi.
Na'am.
Ya khatim al-awliya'i.
Ya khatim al
Ya man yamudduhum ya qutban al-katm fanqidhna min ad-dhiqi.
Na'am.
Ya najlu khairul baraya anta munqidhuna man kullu qad ara min shiddatil dhiqi. Yace ashku ilayka umuran anta tudrikuni fiha aya shaykhi fanqidhna min ad-dhiqi. Ya sayyidi ya abal abbas anta laha.
Na'am.
Wa man siwaka yunajjina min ad-dhiqi. Ka duba malam. Wato idan ka kalla baitukan kawai.
Wannan shi babban muridi ya ce malan Kaki su ƙarya yake. Ya ce malan Kaki su ƙarya yake. Kun ga dai, kun ga baitukan ko ba sa karatu wallahi. Wallahi ba sa karatu. Ba su san littattafan ba, mu ne muke biya musu kuma mu biya muku karatu ku ringa yin gaddama da mu.
Maganar da malam Kaki shi ya faɗa akan Shehu Atiku, wannan magana ƙarya ce.
Kun ji wannan magana ƙarya ce, to kuma kun ganta, to mu koma mu ƙara biyowa ku ji abin da yake cewa. Ya ce ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz biyadi. Ya ce ya shugabana Ahmad Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani, khuz biyadi, kama hannuna. Ya ce antal malazu fa hadha halu fi diqi. Ya ce kai ne mafaka. Ya ce fa hadha halu, wannan yanayin fa fi diqi yana cikin kunci fa, wannan yanayin da ake ciki yana cikin kunci. Ya ce antal imadu a ya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi iza ma kuntu fi diqi. Ya ce antal imadu, ya ce kai ne fila, kai ne dirka, kai ne dirka, kai ne ginshiki. Antal imadu, kai ne ginshiki. Kaji shine ginshiki na rayuwarsa. Ya ce a ya gausi, ya mai taimako na, ya gausu na, wa ya sanadi, ya madogara ta, da shi ya dogara, ba ga Allah ya dogara ba. Ya ce wa anta kahafi, kai ne kogona, iza ma kuntu fi dhiqi, idan na kasance cikin kunci. Kamar yadda in ka je sai ka koma zuwa ga kogo in ka ji kunci, to haka shi ma yake komawa zuwa ga Shehu Tijjani, yake shigewa ya koma ya ɗauke shi kamar kogo. Wanda idan ka ji kunci kai mumini ga Allah kake komawa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. To ka gani, ya ce wa anta kahfi, kai ne kogona, iza ma kuntu fi dhiqi, mutukar in na kasance cikin tsanani. Yace wa anta babu najati anta munqizu man. Yace kai ne ƙofa tsirana.
Kai ne mai tsamar da duk wanda kad kana mushtabikan fi shiddati dhiqi, ya kasance cikin tarko, shine mushtabikan, ya kasance cikin tarko. An gane, kamar irin kace irin kamar koma. Kai ne wanda kake tsamar da dukkanin wanda ya kasance cikin koma, fi shiddati dhiki, cikin tsananin kunci. Shehu Tijjani ne ke tsamarwa. Ya ce ya gausa kulli muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wadhiki. Ya ce ya gausa kulli muridin, ya mai taimakon dukkanin wani muridi, laza da ya fake ya koma zuwa gare shi, murtajifan yana mai karkarwa, irin ka jiyo tsoron nan kana cikin firgici kana raurawa. To Shehu Tijjani shine wanda ke taimakonka a wannan yanayi. Yace mimma arahu min al-ahwali wadhiqi, mimma arahu, daga abinda ya katange shi ko daga abinda an gane ya lulluɓe shi, min al-ahwali, na daga cikin wahalhalu da tsanani, wadhiqi da kunci. To Shehu Tijjani shine wanda yake taimakon muridi a wannan yanayin. Yace ya khatimal awliya ya man yumidduhum ya qutubana al-katimi fanqizna min ad-diqi. Yace ya khatimal awliya, ya ce ya wannan wanda yake shine cikamakin waliyai, ya man yumidduhum, ya wanda ke musu madadi, duk wani walihi Shehu Tijjani ne ke yi masa madadi. Ya qutubana, ya qutubunmu, alkatimi wanda yake wato ɓoyayye, don haka fanƙizina mina diki, tsamar da mu daga cikin kunci, duk fa ba Allah ba fa. Sannan ya ci gaba da bayani, ya ce ya najila, ya ce ya najila khairul baraya anta munqizuna min kulli ma qad ara min shiddati dhiqi. Yace ya najila khairul baraya, ya jikan fiyayyen talikai, fiyayyen halitta, Shehu Tijjani kenan, jikan manzan Allah kenan, anta munqizuna, kai ne wanda kake tsamar da mu, duk fa ba Allah ba fa. Min kulli ma qad ara min shiddati diqi, daga dukkanin abin da ya lulluɓe na tsanani, na daga tsanani da kunci, to Shehu Tijjani shi ke tsamar da su. Yace ashku ilaika umuran anta tudrikuni fiha aya shaykha fanqizna min ad-diqi. Yace ashku ilaika umuran, ina kai maka kuka na al'amura, anta tudrikuni, anta tudrikuni, ya ce kai ka riske ni, fiha a cikin su wa'annan al'amuran ka riske ni, anta tudrikuni, kai ne mai riskata, a ya shaikha, a ya Shehu Tijjani, fanqizna min ad-diqi, ka tsamar da mu daga kunci. Wannan fa duk yana gaya wa Shehu Tijjani ne ba Allah ba. Yace ya sayyidi ya Abal Abbas anta laha wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Yace ya sayyidi, ya shugabana, ya Abal Abbasi, anta laha, wato kai ke da wannan dama na tsamar da su daga cikin wahala, wa man siwaka, wane ne wanda ba kai ba ya isa, yunajjina, zai ya tseratar da mu min ad-diqi, daga kunci. Yanzu fa ɗin nan ba Allah daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe babu sunan Allah. Shehu ne ke yayewa, shehu ne abin dogaro, shehu ne mai tsamawa, shehu ake kaiwa kuka. Dinnan babu ma kalmar Allahu a ciki, ɗin nan babu kalmar Allahu a ciki, duk shehu ne. Haka kuma ya taho har shafi na gaba. Wannan a shafi na nawa ne? Kaga shafi na 35. To haka ya ci gaba, duk yana ta kai wa shehu wannan kuka. Kaga har gashi har shafi na gaba, gashi nan har shafi na gaba yana ta kai masa kuka, yana ta kai masa, yana ta roƙonsa, yana ta roƙonsa, gashi fa. Amma ya ce wai sharri aka yi, gashi amma ya ce sharri aka yi. Ga su Ya sayyidi Ahmad at-Tijjani khuz bi yadi anta al-malazu fa azal alu fi dhiqi anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi idza ma kuntu fi dhiqi wa anta babu najati anta munqizu man qad kana mushtabikan fi shiddati ad-dhiqi aya gausa kulli muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-dhiqi ya khatim al-awliya ya man yumidduhum ya qutbana al-khatimi fanqizna min ad-dhiqi يا نجل خير البرايا أنت منقذنا من كل ما قد أرى من شدة الضيق أشكو إليك أمورا أنت تدركني فيها يا شيخ فانقذنا من الضيق يا سيدي يا أبا العباس أنت لها ومن سواك ينجينا من الضيق. Haka fa ka duba ka gani. Amma wannan ya buɗe baki ya ce ƙarya ake yi, babu wa'annan baitukan. Wato shi karan kansa ya san saɓo ne, shi karan kansa ya san shirka ne da kafirci.
Maganar da malam kaki shi faɗa akan Shehu a Atiku, wannan maganar ƙarya ce.
Kun ji wannan maganar da na nuna muku ya ce ƙarya ce, wannan maganar da kuka gani. To ni na rasa, to wannan littafin ba nasa ba ne kenan, wa'yansu ne suka yi suka ce nasa ne. Barnar da take cikin wannan littafin, shirkar da take cikin wannan littafin, Allah ya yi yawa da ita. Kaga inda duk yake kai ƙarar Allah shine madogararsa, shine mai tsamar da shi, in ba shi ba ba wanda ya isa ya tsamar da shi. Wa man siwaka yunajjina min ad-diqi, wane ne wanda ba kai ba zai tseratar da mu daga cikin wahala, daga cikin kunci? Yanzu dan Allah wannan ba za a ce shirka ba ne, kai sai an ce ma shirka ne kai. To wannan abu na farko kenan wanda kai ka buɗe baki ka ce ƙarya ake, to mun nuna ma ya rage ina ka gobe ma ka fito ka ce ƙarya ne. Sai abu na biyu wanda mun gama da nan, sai abu na biyu wanda shi ma zan ɗan nuna ma. Ka buɗe baki ka ce wai ba a baka amsa ba, so kake yi sai an kama inda Shehu Tijjani da karan kansa ya faɗi wannan abu, sai an kawo ma. Haka kace sai an kawo ma inda Shehu Tijjani da kansa ya faɗi. To shikenan za mu kama. Daman jiya ma mun kama, amma zan ƙara haskawa saboda kowa ya gani. Zan nuna ma saboda kowa ya gani. Sai an kama nasa ko? Nasa na Shehu za a kama, na Shehu Tijjani wanda da kansa yake faɗi ko? To ba matsala.
Ya shaykhi fanqidhna min ad-dhiqi ya sayyidi ya Abal Abbas anta laha.
Na'am.
Wa man siwaka yunajjina min ad-dhiqi. Ka duba malam. Wato idan ka kalla baitukan kawai.
Wannan shi babban muridi ya ce malan kaki su ƙarya yake. Ya ce malan kaki su ƙarya yake. Kun ga dai, kun ga baitukan ko ba sa karatu, wallahi. Wallahi ba sa karatu. Ba su san littattafan ba, mu ne muke biya musu, kuma mu biya muku karatu ku ringa yin gaddama da mu.
Maganar da malam kaki shi faɗa akan Shehu a Atiku, wannan maganar ƙarya ce.
Kun ji wannan magana ƙarya ce, to kuma kun ganta, to mu koma mu ƙara biyowa ku ji abin da yake cewa. Ya ce ya sayyidi Ahmad Tijjani khuz biyadi. Ya ce ya shugabana Ahmad Tijjani, Shehu Ahmad Tijjani, khuz biyadi, kama hannuna. Ya ce antal malazu fa hadha alhalu fi diqi. Ya ce kai ne mafaka. Ya ce fa hadha alhalu, wannan yanayin fa fi diqi, yana cikin kunci fa, wannan yanayin da ake ciki yana cikin kunci. Ya ce antal imadu aya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi iza ma kuntu fi diqi. Ya ce antal imadu, ya ce kai ne fila, kai ne dirka, kai ne dirka, kai ne ginshiki. Antal imadu, kai ne ginshiki, kaji shine ginshiki na rayuwarsa. Ya ce a ya gausi, ya mai taimako na, ya gausu na, wa ya sanadi, ya madogara ta, da shi ya dogara, ba ga Allah ya dogara ba. Ya ce wa anta kahafi, kai ne kogona, iza ma kuntu fi dhiqi, idan na kasance cikin kunci.
Kamar yadda in ka je sai ka koma zuwa ga kogo in ka ji kunci, to haka shi ma yake komawa zuwa ga Shehu Tijjani, yake shigewa ya koma ya ɗauke shi kamar kogo. Wanda idan ka ji kunci kai mumini ga Allah kake komawa. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah. To ka gani ya ce wa anta kahfi, kai ne kogona, iza ma kuntu fi dhiqi, mutukar in na kasance cikin tsanani. Yace wa anta babu najati anta munqizu man. Yace kai ne ƙofa tsirana, kai ne mai tsamar da duk wanda kad kana mushtabikan fi shiddatid diqi, ya kasance cikin tarko, shine mushtabikan, ya kasance cikin tarko. An gane, kamar irin kace irin kamar koma. Kai ne wanda kake tsamar da dukkanin wanda ya kasance cikin koma, fi shiddatid diki, cikin tsananin kunci. Shehu Tijjani ne ke tsamarwa. Yace ya gausa kulli muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-diqi. Yace ya gausa kulli muridin, ya mai taimakon dukkanin wani muridi, laza da ya fake ya koma zuwa gare shi, murtajifan yana mai karkarwa, irin ka jiyo tsoron nan kana cikin firgici kana raurawa. To Shehu Tijjani shine wanda ke taimakonka a wannan yanayi. Yace mimma arahu min al ahwali wadhiqi, mimma arahu, daga abinda ya katange shi ko daga abinda an gane ya lulluɓe shi, min al ahwali, na daga cikin wahalhalu da tsanani, wadhiqi da kunci. To Shehu Tijjani shine wanda yake taimakon muridi a wannan yanayin. Yace ya khatimal awliya ya man yumidduhum ya qutubana al-katimi fanqizna min ad-diqi. Yace ya khatimal awliya, ya ce ya wannan wanda yake shine cikamakin waliyai, ya man yumidduhum, ya wanda ke musu madadi, duk wani walihi Shehu Tijjani ne ke yi masa madadi. Ya qutubana, ya qutubunmu, alkatimi wanda yake wato ɓoyayye, don haka fanƙizina mina diki, tsamar da mu daga cikin kunci, duk fa ba Allah ba fa. Sannan ya ci gaba da bayani, ya ce ya najila, ya ce ya najila khairul baraya anta munqizuna min kulli ma qad ara min shiddati diqi. Yace ya najila khairul baraya, ya jikan fiyayyen talikai, fiyayyen halitta, Shehu Tijjani kenan, jikan manzan Allah kenan, anta munqizuna, kai ne wanda kake tsamar da mu, duk fa ba Allah ba fa. Min kulli ma qad ara min shiddati diqi, daga dukkanin abin da ya lulluɓe na tsanani, na daga tsanani da kunci, to Shehu Tijjani shi ke tsamar da su. Yace ashku ilaika umuran anta tudrikuni fiha aya shaykha fanqizna min ad-diqi. Yace ashku ilaika umuran, ina kai maka kuka na al'amura, anta tudrikuni, anta tudrikuni, ya ce kai ka riske ni, fiha a cikin su wa'annan al'amuran ka riske ni, anta tudrikuni, kai ne mai riskata, a ya shaikha, a ya Shehu Tijjani, fanqizna min ad-diqi, ka tsamar da mu daga kunci. Wannan fa duk yana gaya wa Shehu Tijjani ne ba Allah ba. Yace ya sayyidi ya Abal Abbas anta laha wa man siwaka yunajjina min ad-diqi. Yace ya sayyidi, ya shugabana, ya Abal Abbasi, anta laha, wato kai ke da wannan dama na tsamar da su daga cikin wahala, wa man siwaka, wane ne wanda ba kai ba ya isa, yunajjina, zai ya tseratar da mu min ad-diqi, daga kunci. Yanzu fa ɗin nan ba Allah daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe babu sunan Allah. Shehu ne ke yayewa, shehu ne abin dogaro.
Shehu ne mai tsamawa, shehu ake kaiwa kuka. Ɗin nan babu ma kalmar Allahu a ciki, ɗin nan babu kalmar Allahu a ciki, duk shehu ne. Haka kuma ya tawo har shafi na gaba. Wannan a shafi na nawa ne? Kaga shafi na 35. To haka ya ci gaba, duk yana ta kaiwa shehu wannan kuka. Kaga har gashi har shafi na gaba, gashi nan har shafi na gaba yana ta kai masa kuka, yana ta kai masa, yana ta roƙonsa, yana ta roƙonsa gashi fa. Amma ya ce wai sharri aka yi, gashi amma ya ce sharri aka yi. Ga su: ya sayyidi Ahmad at-Tijjani khudh bi yadi anta al-malazu fa azal alu fi diqi anta al-imadu aya gausi wa ya sanadi wa anta kahfi idza ma kuntu fi diqi wa anta babu najati anta munqizu man qad kana mushtabikan fi shiddati ad-diqi aya gausa kulli muridin laza murtajifan mimma arahu min al-ahwali wad-diqi ya khatim al-awliya ya man yumidduhum ya qutban al-khatimi fanqizna min ad-diqi يا نجل خير البرايا أنت منقذنا من كل ما قد أرى من شدة الضيق أشكو إليك أمورا أنت تدركني فيها يا شيخ فانقذنا من الضيق يا سيدي يا أبا العباس أنت لها ومن سواك ينجينا من الضيق. Haka fa ka duba ka gani. Amma wannan ya buɗe baki ya ce ƙarya ake yi, babu wa'annan baitukan. Wato shi karan kansa ya san saɓo ne, shi karan kansa ya san shirka ne da kafirci.
Maganar da malam kaki shi ya faɗa akan shehu a Atiku, wannan magana ƙarya ce.
Kun ji wannan maganar da na nuna muku ya ce ƙarya ce, wannan maganar da kuka gani. To ni na rasa, to wannan littafin ba nasa ba ne kenan, wa'yansu ne suka yi suka ce nasa ne. Barnar da take cikin wannan littafin, shirkar da take cikin wannan littafin, Allah ya yi yawa da ita. Kaga inda duk yake kai ƙarar Allah, shine madogararsa, shine mai tsamar da shi, in ba shi ba ba wanda ya isa ya tsamar da shi. Wa man siwaka yunajjina min ad-diqi, wane ne wanda ba kai ba zai tseratar da mu daga cikin wahala, daga cikin kunci? Yanzu dan Allah wannan ba za a ce shirka ba ne, kai sai an ce ma shirka ne kai. To wannan abu na farko kenan, wanda kai ka buɗe baki ka ce ƙarya ake, to mun nuna ma ya rage ina ka gobe ma ka fito ka ce ƙarya ne. Sai abu na biyu wanda mun gama da nan,